Innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Zuciya ce ke makabcewa, makabcewa ta hakika. Shi yasa za ku ga a cikin Qur'ani zukatan kahirai Allah ya ta siffantar da su da irin waɗannan siffofi sama da irin siffar da ta wuce guda 10. Wani lokaci kaji Allah ya ce khatama, Allah ya ce ya ruhi, kamar nan khatamallahu ala qulubihim. Wani lokaci kaji ya ce taba'a, shi ma ruhewa ne, fa tubi'a ala qulubihim fahum la yafqahu. Wani lokaci ya siffantar da zuciyar da bushewa, fawailul lil qasiyati qulubuhum qasat qulubukum min ba'di dhalika fa hiya kal hijara. Wani lokaci ya ce al akinna, waja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahu, ma'ana Allah ya sa shamaki ya ruhe zukata. Wani lokaci kuma ya kawo ad-diq wal haraj, kunci da macewar ƙirji. Wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayyiqan harajan. Idan Allah ya nuhi mutum ya ɓace, sai ga zuciyar shi ta mace, ƙirjin ya shiga kunci da damuwa. Ga waɗannan duk siffofi ne. Wani lokaci Allah ya ce arran, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Haka zaka ta ganin ayoyi suna siffantar da ne zukatan kahirai cewa sun lalace. Wannan wani sako yake bayarwa shine a matsayinka na mai hankali ka kula da zuciyarka. Allah ya ce ala wa inna fil jasadi mudgha idza salahat salaha al jasadu kullu. Idan cikin gangar jikin mutum, Allah ya ce akwai wata tsoka wadda idan ta gyaru gangar jiki gaba ɗaya ya gyaru, idan kuma ta lalace gangar jiki gaba ɗaya ya lalace. Manzo Allah ya ce ala wahiyal qalbu, wannan tsoka ita ce zuciya. Idan ka ga mutum zahirin shi yayi kyau, ayyukan shi suna kyau, maganganun shi masu kyau, ɗabi'un shi na ƙwarai, imani ya bayyana, wannan ya nuna zuciyar shi ta kyau. Amma idan zuciyar mutum ta lalace, to shikenan komai nashi ya lalace. Shi yasa mutum ya ji tsoron zunubi, dan zunubi yana lalata zuciya. Hadisi ya tabbata a cikin Jami'ut Tirmidhi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk lokacin da mutum ya aikata wani sako, ya aikata wani zunubi, wannan zunubin zai zamantowa wani bakin ɗigo akan zuciyar mutum. In mutum ya tuba sai a share, a wanke zuciyar ta dawo fara fes. Idan bai tuba ba ya ƙara wani zunubi, sai a ƙara mai wani baki. Haka zai ta yin zunubi, zuciyar na baki har ya kai da ta yi tsatsa, alkhairi bai ratsa ta. Manzo Allah ya ce to wannan shine ma'anar maganar Allah da yake cewa kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibuna. Irin wannan ne za ga zuciyar mutum ta yi tsatsa, a waye gari bai jin kunyar kowa, zai yi tsageranci gaban kowa, aya ko hadisi ko nasihar dattija ba za ta yi tasiri kan shi ba, saboda mai zuciyar ta riga ta ainihin lalace.